ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatu wannan littafi na Ikhtisar Ulumul Hadith, wallafar babban malami Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Da wannan shine darasinmu na biyar. Idan ba manta ba, za mu tashi a shahi na 38. Ya ce wa kadhalika yujadu fi Mu'jam at-Tabarani al-Kabir wal Awsat wa Musnad Abi Ya'la wal Bazzar wa ghayr dhalika min al-masanid wal ma'ajim wal fawaid wal ajza ma yumkinu al-mutabahhir fi hadha ash-sha'n min al-hukm bi sihhati kathir minhu. Idan ba manta ba, muna magana ne kan as-sahih, hadisi ingantacce. Mala ya muna bayani game da sharuɗan hadisi ingantacce, har ya zo yi magana kan Bukhari da Muslim, ya zo yi magana kan hadisai ingantattu da ake samu a cikin littafin da ba Sahih Bukhari ba, ba Sahih Muslim ba. Ya yi magana kan Mustadrakul Hakim, afwan, ya yi magana kan al-mustakhrajat ka Sahih Abi Awana da Abubakar Ismaili da Mustakhraj na Abi Nu'aym. Sannan ya yi magana kan Sahih Ibn Khuzaima da Sahih Ibn Hibban. Muka zo muka yi magana kan Musnad Imam Ahmad da Sunan Arba'a. Duk waɗannan wurare ne wanda za ka samu hadisai ingantattu wanda kuma babu su a Bukhari, babu su a Muslim. Sai ya ce wa kadhalika, to haka ne kuma, yujadu, ana samu, fi Mu'jam Tabarani, a cikin littafin Al-Mu'jam na Tabarani Al-Kabir, wanda yake babban, wal Awsat, da kuma wanda yake na tsakiya. Kenan nan Imam Ibn Kathir rahimahullah yana so yi muna magana ne game da Mu'jam Tabarani Al-Kabir da kuma Mu'jam Tabarani Al-Awsat. Waɗannan guda biyu din suna daga cikin littattafan da ake samun hadisai ingantattu wanda kuma wataƙila ba za ka same su ba a Bukhari, ba za ka same su ba a Muslim. At-Tabarani yana da littattafai ne guda uku wanda kowanne ana kiran shi da Al-Mu'jam. Akwai Al-Kabiru, akwai Al-Awsat, akwai As-Saghir. Babba Al-Kabiru kenan, Al-Awsat tsaka-tsakiya, As-Saghir ƙarami kenan. Shi babban mu'jam din, Al-Mu'jam Al-Kabir ɗin, salon da ya yi shi kamar irin salo ne na Al-Musnad. Idan muka ce littafai musnad, shine mutum ya rubuta littafi a bisa kan salo da tsarin kawo hadisai na sahabbai, kamar yadda muka karanta game da Musnadul Imami Ahmad. Kamar yanzu misali sai zo ya ce hadisan Abubakar, duk hadisan da ke gare shi ko duk hadisan da yake so ya kawo na Abubakar, sai ya zuba su gaba ɗaya, ba ruwan shi da maudu'insu ko tsarinsu. Sannan sai zo ya ce hadisan Umar, babu zancen babi ko zancen kitabu kaza, kawai duk abin da ke gare shi na hadisai, wasu kawai wasu na sai duk abin da ke gare shi kawai sai ya zubo su na hadisan Umar, ba ruwan shi da maudu'in da suke magana, aqida ne, fiqh ne, tafsiri ne, ko me, sai ya kawo. Sai ya zo ya ce hadisan Usman, sai ya kawo su, hadisan Ali, sai ya kawo su. To Tabarani da ya zo ya rubuta Al-Mu'jamul Kabir, To ya yi shi ne irin wannan tsari. An fahimta? Sai ya kawo su kamar matsayin irin yadda tsarin Musnad yake na ainihin sahabbai. To wannan Alkabiru kenan. Sannan Al'ausat shi kuma a ciki ya kawo hadisai da suke garibai ne na malaman shi, ghara'ibu shuyukhi, ghara'ib shuyukhi, a cikin hadisan da malaman shi suka kaɗaita da rawaito su. An fahimci wannan? Wannan shi ne Al'ausat. Amma as-saghir, salon da ya bi wajen rubuta shi shine yana so ya sanar da mutane malaman shi. Da haka in ya kawo malamin shi, sai ya kawo mai hadisi guda ɗaya. Wani malami na ne, sai ya kawo hadisi da ya rawaito da gare shi. Wannan shi ne tsarin al-mu'jam. A baya na yi wani ɗan tunani, to na ga waɗanda zai iya ci muna lokaci ne. So nan idan muka zo in yi magana kan littafi, misali yana cikin littafan da muke da su a maktaba, sai mu zo da littafi mu buɗa mu gwadi misalai. To irin wannan usulubin kuma zai iya cin lokaci. To ɗalibai kuma yanzu galibi ba haƙurin dogon darasi gare su. Amma dai insha Allah na muku alƙawalin sati mai zuwa waɗannan littattafan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan al-Arba'a, Sahih ibn Hibban, Sahih ibn Khuzaimah, Musnad Ahmad, Musnad al-Bazzar, Mu'jam al-Kabir, al-Awsat da sauransu, za mu zo da kowane mujalladi daidai ne, ko da kowa ya ɗan dudduba ya karanta ne da kanshi. Amma ba zuwa da su gida a babu aro, babu aro. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan shine al-Mu'jam al-Kabir da al-Mu'jam al-Awsat. Da haka a cikinsu za ka samu wani kaso na hadisai wanda suke ingantattu ne. Sannan al-Awsat ɗin nan kamar shi ne ɗan autan at-Tabarani. Me ma'ana ɗan auta? Wato shi ne littafin da yake ji da shi da kanshi, yake cewa kamar yadda Imam Zahabi ya ka cikin tarjuma cikin Asiyar, yake cewa kusan duk rayuwar shi ta ƙare ne wajen tsara al-Mu'jam al-Awsat ɗin. Kusan duk rayuwar shi ta ƙare ne a wajen tsara mu'jam ɗin nan na al-Awsat. Wato yana da fa'idodi a ciki sosan gaske. Malam sai ya ce wa Musnadu Abi Ya'la, da kuma Musnad na Abu Ya'la. Musnad na Abu Ya'la, Musnad Abi Ya'la shi ma yana daga cikin littafai almasani wanda za ka iya karantawa ka samu hadisai ingantattu a ciki. Wal Bazzar, da kuma Musnad na Imam al-Bazzar, da Musnad na Imam al-Bazzar. Wa ghairi zalika min al-masani, da abin da ba wannan ba daga cikin littafan da suke masani. Muka ce asalin masanidu shine me? Mutum ya tattara hadisan sahabbai, ya ka hadisan Abubakar, ya ka hadisan Umar, ya ka hadisan Usman da sauransu. Wal ma'ajim, da littafan da suke al ma'ajim. Wal fawaid, da kuma littafan da ake kira al fawaid, da littafan da ake kira al fawaid. Idan suka ce al fawaid, asuli ghara'ibul hadith, hadisan da suke baki garibai, su da mutum yake tarawa ciki, sai a kira su da me? Alfawaid. Kamar Fawaidu Tammam, abin nan, Fawaid Tammam da Fawaid Abu Sheikh. Fawaid na Tammam da kuma Fawaid na Abu Sheikh, su ma za ka samu a cikin waɗannan littafai na alfawaid, za ka samu hadisan da sun inganta. Wal ajza, da kuma al ajza'ul hadithiyya. Idan aka ce al ajza'ul hadithiyya, yana daga cikin salon al ajza mutum ya ɗauki wata mas'ala ya tattara hadisan ta wuri ɗaya. An fahimta? Kamar yanzu misali, Bukhari yana da juz'ul qira'ati khalfal Imam, mas'alar karatu bayan liman, sai wallafa littafi a kai wanda yake juz'u ne hadisi. Ko misali littafin shi juz'u raf'il yadai, juz'in da yake bayani kan mas'alar daga hannu a sallah, sai tattaro hadisai wanda suke bayani kan wannan matsala.
To wannan su ake cewa al-ajza, su ake kira da al-ajza. To sai malai ce cikin duk waɗannan littattafai akwai ma yumkinu al-mutabahhir, abinda yana iya yiwuwa ga al-mutabahhir, ga wanda ya yi zurfi fi hada sha'ani, a cikin wannan sha'anin ilimin hadisi. Idan aka ce al-mutabahhir, daga al-bahru ne. Idan aka ce al-bahru shine mai teku, wato wanda ya zamanto ya nutse a ilimin tekun hadisi. Akwai cikin waɗannan littafai zai samu abinda tana iya yiwuwa gare shi min al-hukmi bi sihhati kathirin minhu, ya iya hukuncin ingancin da yawa daga cikinsu. An fahimta? Idan ka goge a ilimin hadisi, za ka yi zuwa Musnad Imam Ahmad misali, ko Mu'jam Tabarani misali, al-Awsat, ko kuma al-Kabir, ko Musnad Abi Ya'la, ko Musnad al-Bazzar, ko Fawaid Tamma, ko kuma abin da ya kama da wannan da sauransu. Sai in ka bincika za ka iya bibiyar wani hadisi ga wannan hadisi ya inganta, wannan babu maki kuma babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim, babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim. Sai ma ce za ka yi hukuncin ingancin da yawa daga cikinsu ba'da nazar fi hali rijali, bayan ka yi bincike game da halin mazajen da ke rawaito hadisi. Ba ka iya hukunta hadisi ya inganta ko bai inganta ba sai an san suwa suka rawaito shi. Su wanda suka rawaito shi ba ka iya sanin su tunda baka rayu da su ba, sai ka koma ilimin mai aljarhu wa ta'dil, sai ka koma littafan da suke magana kan rijal, irin su misali Tahdhibul Kamal, irin su Tahdhibut Tahdhib, irin su Lisanul Mizan, irin su Mizanul I'tidal, irin su Aljarh wa Ta'dil ibn Abi Hatim, irin su Al-Thiqat na Ibn Hibban, in abin da ya shafi du'afa ne irin su Al-Kamil fi Du'afa na Ibn Adi, irin su Ad-Du'afa na Al-Uqayli da makamantansu. Kutub, littattafan da suke magana kan rijal, wannan zaka tattaro ka san mazajen. Sai kana da ilimin jarh wa ta'dil, ka san ilimin yabo da fallasa. Idan suka ce wani kazzab, mi suke nufi? Suka ce wani Dajjal, mi suke nufi? Idan suka ce wani shaykh, mi suke nufi? Ko la ba'sa bihi, mi suke nufi da shi? Ko munkarul hadisi, ko kuma idan suka ce nazahuhu, ko suka ce suwailihun suwailihun, ko suka ce saduqun yahim, ko suka ce wahin, ko la tahillu riwayatu anhu, bai halatta yi ko wani ya ce la an azniya ahabbu ilayya min an arwiya anhu, me suke nufi da wannan? Duk sai ka san yaran jarhu wa ta'dil kenan, sai ka bincike game da mi rijal din shi na farko kenan. Wa salamatihi min at-ta'lil al-mufsid, sai kuma ka yi bincike game da hadisin ya kuɓuta, shine salamati, ya kuɓuta, ya tsira, min at-ta'lil al-mufsid, daga illar da take lalata ingancin shi. An yana daga cikin sharuɗa as-sahih muka ce min ghairi illatin ko qadiha, banda illa mai soke, wato ita ce yake nihi da nan wa salamatihi min at-ta'lil al-mufsid, sai hadisin ya kuɓuta daga illar da take lalata ingancin shi. An fahimci wannan kenan? Kaga kayan ka hukunta isnadi yana buƙatar sai ka kalli rijal din, rijal din suna buƙatar ilimin jarh wa ta'dil, sannan kuma kana buƙatar ilmul ilal, ilmul ilal, littafan al'ilal, irin su al'ilal na Ad-Daraqutni da makamantansu, da maganganun malamai akan hadisai. To in ka gano cewa wannan hadisin ya inganta, to sai ka hukunta cewa ya inganta. Sai ya ce kuma waya juzu lahu al-iqdamu ala dhalik, ya halatta kuma mutum ya kutsa ya shiga yi wannan. Al-iqdam shine ka shiga ka aikata haka ne. An fahimci wannan? To ga wannan a ciki akwai mayar da martani ga masu cewa a yanzu babin cewa kaza ya inganta ko bai inganta ba an ruhi, sai dai ka karanta ka wuce. Shi yasa a ilimin hadisi an wayi gari a ƙasashen musulmai an koma ana karanta shi ne kawai babin tabarruki, babin neman albarka kawai. Ce ka karanta ka samu albarkan manzo Allah, amma ba abin da zaka gane ciki. In ka taba mutum a sai ce a'a, In ba kana so ka zai hitinanne ba, kar maka kada hadisi. Kai dai ka riƙe huru'a, ka riƙe fiqh, Ishmawi, Izziya, Risala, Mukhtasar Khalil, Mudawwana, su Misbahu, su Ashabul Masalik, su abin da ya kama da wannan na littafin fiqh. In ka karanta hadisi ga shi a Bukhari, amma ya ci karo da Ahlari, sai ce shi mai Ahlari yanzu bai yi ka sanin hadisin ba. Rigima ne kake so ka kawo. Hadisin nan ka karanta Bukhari don ka samu albarkar Annabi, karanta Muslim don ka samu albarkar Annabi, amma babu zancen aiki da su. Sai ka isko an zo an buɗe majalisar sama irin ƙasar su Pakistan misali, ko kuma irin su Malezi da sauransu. Za ga an karance Bukhari tun daga farko har ƙarshe, amma tun daga malamin da ke sauraron har mai jan baki har masu sauraron duk zuzu da yan bid'a ne. Kawai suna karanta shi ne tabarruka, ba za a samu albarka kawai, ba za a samu albarka kawai. Shi yasa malai ce wa juzu lahu al-iqdamu ala zalika, ya halatta mutum ya shiga ya kutsa ya hukunta hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wa in lam yanussa ala sihhatihi hafizun qablahu, kai ko da ma ba a samu wani malamin hadisin da ya nassanta cewa hadisin nan ya inganta kahinka. An fahimta? A to yanzu misali in muka ɗauka a babin ilimi na duniya, likitanci, ai zuwa ne za ka yi a koya ma ilimin, ka yi da ilimin ka je ka yi stage a gwada ma yadda ake aikace. Toron da ka zo ka zauna aka ce doktawa ne ko aka ce profesa ne, ka zo ka zauna kan teburin tarban marisa lahiya. Yanzu da Allah duk wanda ya zo bai da lahiya ba kake bincike ba? In binciken ya to kake hukunci ai, ka ce kai cuta kaza gare ka, tana da illa kaza da kaza, ga abin da take so ga abin da ba ta so, kuma kit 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 ga magani ka je ka sai, kuma sai mutum ya warke. An yadda ana iya yin wannan ko? In ta kai ka barke mai ciki, ka ce kai sai mun washe ka, a zo a washe, a cire kaza, a dasa, a haɗa kaza, a cire kaza, a yi magani kaza, sai ga mutum ya warke tsaf. To ai kaga wani ba zai ce ba, tunda wannan mutumin ba wanda ya taɓa mai operation kahinka cikin doktororin da suka gabace ka, to bai halatta kai mai. Kawai sai dai ka rubuta mai maganin da zaka bashi, in yayi lahiya ya lahiya, in bai lahiya kuma bar shi haka. Ba ya haka ilimi da duniya ko? To amma ilimin addini sai su yi haka. Sai a ce a ilimin addini kawai komai ya kare, ba ka da cewa. An fahimci wannan? Wannan shi ke sa kwale na mutuwa. Shi ke sa kwale na mutuwa. Duk wani malami a musulunci in bai aiki da kwakwalwar shi ba, to ba abin da za ka yi. Ba abin da kaga wannan yana daga cikin abin da ke sa Muhammad Nasiruddin Albani yake birge mutum. Dan baya da tsoro. Baya da tsoro. Kun sa akwai malamin da za ga yana da ilimi amma bai da zaruntar bayyanar da ra'ayin shi. Yana ɗan ɗarɗar da tsoro. Albani ba haka yake ba. Albani in ya fahimci ga mas'ala yadda take, duk malaman duniya su koma gabas, wallahi shi kadai sai ya koma yamma ya tsaye shi, kuma a zuba hankali shi bai zai taɓa tashi ba. Sai ya sake samu a matsala guda, ya saba ma Bin Baz, ya saba ma Usaimin, ya saba ma Fauzan, ya saba ma Abbad, su Hudayya, su Luhaina, duk su koma gehe, shi kadai yana gehe tsaye shi, ba abin da ya sha mai kai. Wanda ta ce zarunta ta me? Ta ilimi. Ka yi ibrazin mas'ala, ka bayyanar da matsala, kuma abin da binciken ka ya nuna maka ce kaza ka fahimta. Yanzu duba waɗansu matsalolin ma an ka karanta su na Albani sai ka ji kai wannan sai an nasu. Yanzu kamar misali cewa in Juma'a ta haɗu da Idi, Juma'a ta haɗu da Idi, ba Juma'a ba azhar, kawai da kayan sallar Idi ka je ka kwanci sai la'asar kai sallah. Ko a kai haka zaka shi ke takaririn wannan matsalar, ba abin da ya sha kai. Tarawihi da ake yi, ya yi tarawihi a kwanta, a je a dawo a yi tahajjudi, ce bid'a ce ba ta da su. Malamai suka ce bid'a ce babu dalili, kawai bid'a ce, kuma akan ta yi tsaye shi. Azabul muhallaq, mace tana isa zahabul muhallaq ko ba ta isa? Yace la yajuz, bi halatta. Akai taraddi ce ba abin da ya sha mai kai. Niqabi wajibi ne ko ba wajibi? Yace niqabi ba wajibi ba ne.
Amma kaga me yasa Albani yake da wannan dagewa? Saboda ya karatu, ya karatu. In ya zo ya ce ma babu kaza, wala wani lokaci kai ta buge-buge ka sai ka gaji ka bar shi. Yawwa, da haka sai an nuna ne ake yin wannan ba. Ba irin wannan yana caban namu baka ji mutum kan mimbari ce wallahi babu hadisin da ya ce kaza, kuma sai ka ƙirga mai hadisi 40 cikin mas'ala. Wala akwai da kuma sai ya irin wannan ganganci. Wata matsala ce aka yi magana ce ba wani dalili a kanta. Wallahi ban yi awa guda ba na samu hadisi 13 a kanta. Ban yi awa ɗaya ba ina bincike. Ce wanda ya sai ka rubuta littafi masu mai shi. Jahilcin ya yi yawa. To samari yanzu ganganci ne gare mutum, ba ka bari kai karatu ka nuna, kawai sai ga mutum yana ta baranka da mashi. Mala ya ce wa in lam yanussa ala sihhatihi hafizun qablahu, ko da ba a samu wani babban malami daga cikin malamai da suka gabace ka kan nassan da cewa hadisin ya inganta. Mala ya ce muwafaqatan, mun ga wannan magana ne domin dacewa da magana li Shaykh Abi Zakariya Yahya an-Nawawi, saboda maganar da Malam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi yayi. Imam an-Nawawi ya ce idan ka kai matuƙa a ilimi na hadisi, ka san illoli, ka san yadda ake bin diddigi, ya halatta in ka ga hadisi ya cika sharuɗa na inganci ka ce ya inganta, ko da baka samu wani malami ya gabace ka ba. Ko in ka ga hadisin da mai rauni ne, ya halatta ka hukunta cewa mai rauni ne, ko da wani malamin ko bai gabace ka ba. Sai ce wa khilafan li Shaykh Abi Amr, wannan kuma sabanin abin da Malam Abu Amr Ibn Salah ya tayi akai. Ibn Salah shi cewa yayi a lokacin shi, ya ce waɗannan lokutayya namu na zamani kayan aiki na ilimi sun yi karamci. Yadda da zamanin su Imam Ahmad suke da ilimi kan sun hardace hadisai da mutun da asanid da ilal da menene, mu yanzu babu wannan. Da haka ya ce tunda kayan aikin akwai karamcin samuwarsu, to kawai a ƙulla babin kowa ya huta. An fahimta? Da haka shi sai ya ƙulla babin, amma malamai ba su yi muwafaka da shi ba. Suka ce in kayan aikin ma sun yi karamci, wanda ya haɗa su sai ya yi, wanda bai haɗa su ba ko sai ya haƙura. Amma ba a kulle ƙofa. Kuma abin da zai baka mamaki, shi Ibn Salah ɗin da ya wannan magana, in ka bi diddigin maganganu sai ka isko shi da kanshi ya saba ma ka'ida. Cikin fatuwoyi sai ka ji hadisi kaza bai inganta ba, kuma shi ne ya raunana shi. Ko ya ce hadisi kaza hasan ne, kuma shi ne ya hassana shi. An fahimci wannan? To wannan shi ita ce dirkane da kuka ji Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah yake yi, cewa yanzu an kulla babin tasihi da tad'ifi. Da haka sai ce su Nasiruddin Albani ɗin nan duk hayaniya ce suka zo kan mutane. Yana hudda da Albani sosai, yana kiyayya da malaman hadisi. To da Allah ya tashi kama shi sai ya zo kan hadisi a Bukhari da Annabi yake cewa Allah yana cewa man ada li waliyan. Kuma sai gashi yana sukar hadisi, yana cewa akwai illa kaza ciki, akwai illa kaza. Karshe dai kai ma raunana ne kai. Abinda kake inkarin Albani yayi, wanda me shi ne shi ko yake yi yanzu. Kuma shi Albani kaga duk duniya ce ta sallama Albani, hatta makiya, hatta makiya zunzurutan yan bid'a wanda suka san ilimin hadisi, irin su Kautsari, irin su hatta daga baya-bayan nan daga cikin malaman Asha'ira, irin su Algumari, irin su Algumari, da kuma daga baya-bayan nan malaman Asha'ira na ƙasar Misra, musamman irin wannan su Ahmad Ma'bad ake ce mai kowa, za ka suna jinjina Muhammad Nasiruddin Albani a wannan ilimi. Shi yasa kwanan baya da na ga wani a Facebook ne, wannan ɗariƙa ya ce wai Albani abin da ma ake tattauna wai ɗalibin ilimin hadisi ko ɗalibin, sai na kawar da shi. Majnun ne, mahaukaci. Ubanninka ma sun tabbatar da ilimin mutum, kai ƙaramin alhaki ake magana kanka. To za ka su Gumari da suka yi ma Muhammad Nasiruddin Albani raddi da waɗansu daga cikin malaman bid'a, suna tabbata su ce sun yarda ilimin hadisin yana da ilimi, amma dai aƙida ce suke saba. An fahimci wannan? To.
Ballantana irin su Dr. Ahmad. Dr. Ahmad da makaho ne ɗib a ilimin hadisi. Ba wai makaho, makahon ma ɗib, wanda aka aiwa da makabta, shi ne makaho ɗib. To haka yake a ilimin hadisi. Haka shi ‘yan ƙananan abubuwa suna wahalar da shi, masail ‘yan ƙananan abubuwa. Faƙihin da ma yake cewa shi faƙihi ne, shi karan kanshi akwai fihi nazar. Tunda fiƙihu na ƙarewa ne a malikiya kawai. Duk tarihin musuluncin nan da ilimi da aka yi, za ka tsaya ne kan malikiya kawai, malikiya kawai ita kaɗai ce ilimi. Kuma ga inkarin sunna. وقد جمع الحافظ ضياء الدين محمد بن عبد الواحد المقدسي في ذلك كتابا سماه المختار. Sai ce وقد جمع الحافظ, babban mahardacin nan wanda shine Diyauddin, wanda ake ma laƙabi da Diyauddin, wanda shine Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Maqdisi, ya ce ya tattaro fi zalika, a cikin wannan babin, kitaban, wani littafi wanda sammahu al-Mukhtara, ya sanya mai al-Mukhtara. Wato a wani babi? Babin ya tattaro hadisai ya hukunta cewa sun inganta, ingantattu ne zalla. Walam yutimma, sai dai bai kammala rubutun shi ba. An fahimta? Wato lam yutim, ay lam yutimma, bai kammala littafin bai rasu. Amma manufar shi ne ya ce bari ya tattara hadisai da ingantattu ne zalla, wanda a hukuncin shi da binciken da yake nan. Ya ce kana ba'd al-huffaz min mashayikhina yurajjihuhu ala Mustadrak al-Hakim. Ibn Kathir ya ce waɗansu mahardata daga cikin malamanmu yurajjihuhu, suna rinjayar da wannan littafin na al-Mukhtara ala Mustadrak al-Hakim, cewa ya ɗara Mustadrak al-Hakim. Wallahu a'lam. Nan malamai suka ce yana nufin Sheikhul Islam, kamar yadda Sheikhul Islam ya yi irin wannan magana, idan ban manta, cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na farko, cewa al-Mukhtara ɗin nan ya yi ma ana iya fifitar da shi kan Mustadrak na Imam al-Hakim, Mustadrak na al-Imam al-Hakim. To kaga ashe ne yayi abin da waɗansu malamai ke ganin an kulle shi na cewa an ruhe babin tashihi da babin tad'ifi. Malai ce kad takallama Shehu Abu Amr ibn Salah, mala Abu Amr ibn Salah yayi magana ala al-Hakim fi mustadrakihi, yana magana game da Imam al-Hakim game da sha'anin littafin shi al-Mustadrak. Faqala, sai ya ce huwa wasi'ul khatwi, mutum ne mai haɗin tsallake, kamar ka ce mutum ne wanda in ya taka kafa daga nan bai taka sannu sosai, yake taka kafa, yana buɗe kafa sosai wajen tahiya. Ka wanda zai zama to me illa, wato yana so ya ce yana da yulwantawa a wajen hukunta hadisai cewa sun inganta, fi sharɗin sahihi, a wajen sharaɗin hadisi ingantacce, mutasahilun bil qada'i bihi, kuma yana da sakaci a wajen hukunta cewa hadisin nan ya inganta. Fal'aula, da haka sai malai ce abin da ya dacewa an yi tawassata, mu zamanto tsaka-tsakiya, a yi tsaka-tsakiya, a yi tsaka-tsakiya fi amrihi, game da sha'anin al-Imam al-Hakim. Me ya tsaka-tsakiyar da za a sai ce fama lam najid fihi tashihan li ghayrihi min al-a'imma. Idan muka zo muka samu ga hadisi wanda al-Imam al-Hakim ya kawo cikin Mustadrak ya inganta shi, ha da ya inganta shi, lam najid fihi tashihan li ghayrihi min al-a'imma, ba mu samu wani malami daga cikin malamai ha wanda ya inganta shi ba, amma shi kuma al-Hakim ya inganta shi, Imam al-Hakim ya inganta shi, amma ba mu samu wani daga cikin malamai wanda ya inganta shi. To yaya za mu? Sai shi Ibn Salah ya ce fa in lam yakun sahiha, to in hadisin ba mu ce sahihi ba ne, in bai kasance ba sahihi ne, ha ya ce to fa huwa hasan, to sai mu ɗauka cewa hadisi ne hasan yuhtajju bihi, ana kawo hujja da shi, illa an tazhara fihi illatun, sai dai in wata illa ta bayyana a cikin shi wadda tujibu da'fahu, wadda take wajabta a raunana shi. An fahimta? Kamar me yake so ya ce? Idan muka samu hadisi Wanda Imam al-Hakim ya rawaito. Muka zo muka bincika daga cikin malamai akwai wanda ya inganta shi, ba mu samu ba. An fahimta? Sannan kuma hadisin bai kasance sahihi ba, kuma babu wata illa wadda ke wajabta mu raunana shi a bayyane, ha to kawai sai mu ci hadisi ne hasan. Wannan shine abinda Ibn Kathir yake nakaltowa daga Ibn Salah. Wannan matsalar malamai suna da maganganu a kanta, amma dai abinda as-sahih, idan al-Imam al-Hakim ya kawo hadisi ya inganta shi, ko da ba a samu kowa daga cikin malamai ya inganta shi ba, to sai mu ce wanda sharuɗan ingantarwa da raunanarwa sun kammala a cikin shi, almutabahhir ɗin nan fi sha'an, ha to yayi bincike, abinda binciken shi ya bayar kawai sai hukunta. A nan kun ga ya sa lamba ta ɗaya, ya ce naqala al-hafiz al-Iraqi an Badruddin ibn Jama'a qala, Badruddin ibn Jama'a ya ce yutatabba'u, abinda da Imam al-Hakim ya rawaito a bibiye shi, wa yuhkamu alayhi bima yaliqu bi halihi, ai mai hukuncin da ya dace da halin shi, min al-husni, idan kyaukyawa ne a ce hasan, aw sihhat, idan ingantacce ne mu ce ingantacce ne, aw da'af, idan ma mai rauni ne mu ce mai rauni ne. Yace wa hadha huwa as-sawab, wannan ita ce ingantacciyar magana. An fahimta? To kenan gini kan wannan, dan al-Imam al-Hakim ya inganta hadisi cikin al-Mustadrak, karkai gaugawar sallama, tunda me yana da tasahul. Shi yasa muka ce Suyuti yana cewa wa kan bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad. Yace Imam al-Hakim ya sakaci da yawa, har ma aka samu cikin littafin shi akwai al-manakir, hadisai munkare, akwai hadisai na ƙarya wanda ake watsi da su ba a karɓar su. Qultu, Ibn Kathir yace fi hadha al-kitab, a cikin wannan littafi na Imam al-Hakim, anwa'un min al-hadith kathira, nau'uka hadisan da ke ciki suna da yawa. Fihi sahihu al-mustadrik, a ciki ko al-mustadrak akwai as-sahihu al-mustadrak, akwai wanda ya inganta, wanda ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim din, wanda zaka iya riskar da shi ka ce istidraki ne ga Bukhari da Muslim. Wato asalin manuwar da ta sa ina ma al-Hakim ya littafi kenan ko, to za ka samu hadisan da sun cika wannan sharuɗan na wannan manuwar tashi, sai dai ce huwa qalilun, sai dai irin waɗannan hadisan in kaɗan ne ba su da yawa. Wa fihi sahihun, za ka iya samu a cikin Mustadrak ka samu hadisai ingantattu wanda qad kharrajahu al-Bukhari, wanda Bukhari ya rawaito su, wa Muslim da Muslim, aw ahaduhuma, ko kuma ɗaya daga cikin su ya rawaito, amma walam ya'lam bihi al-Hakim, sai dai Hakim bai san haka ba. Wato Hakim zai iya zuwa ya ka hadisi ya ce wannan hadisi ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim, ya kamata a ce Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, kuma yana cikin Bukhari da Muslim amma bai gano haka ba. An fahimta? Tayyib, lam ya'lam bihi, bai sani ba. Wannan kalmar za mu sallama akan ta? Ba mamaki a ce bai sani ba, tunda ɗan adam ba ta yi wa a ce komai ka sani. Amma daga irin yadda malamai ke siffanta alhakim da si'atul hifz, da yawan harda da sauransu, wani lokaci irin wannan yana faruwa ga mutum ne a babin mantuwa. A babin mantuwa wani lokaci zaka aza akwai abu a wuri kaza babu shi, wani lokaci kana aza babu shi kuma akwai shi. Dan adam wannan adi abu ne na al'ada, yana iya faruwa gare ka, musamman wanda ya san harkar ilimi ya san wannan. Yanzu wani lokaci zaka zo kana magana a kwakwalwarka hadisin nan da kake karanta a Bukhari yake, amma ya ga zaka ce gwado shi a Bukhari, kuma sai ta bayyana gare ka ashe kuskure ne kai, ba a Bukhari ba ne, wa inna ma yana a Muslim ne, ko yana a Musnad Imam Ahmad ne, ko abin da ya yi kama da haka. Shi yanzu za ku misali a Bulugul Maram, sai ga Ibn Hajar ya kai hadisi ya ce warawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, kuma sai ka bincike kaf din jami'ar Tirmidhi babu shi, saboda me? Ya samu mantuwa. To mu bambance tsakanin mantuwa da sakaci da kuma ƙarya, ababe uku ne wanda ba ɗaya ba.
Mantuwa ana mutum ne wanda gashi malami ne mailmanci amintacce, ba a san shi da ganganci a harkar ilimi ba. In kaga ya yi kuskure a irin wannan babin, sai ka ce muna kyauta zaton ya manta ne. Na farko ke. Sakaci kuma shine wanda zai iya hukunta abu ba tare da ma ya san shi ba. Yanzu misali, irin abin da ake samu 'yan matasan da ke yi yanzu, sai mutum ya rubuta waɗansu 'yan shahukan shi guda 50 ko 40 ko guda 100 ya baka, ya ce wane ina so karanta min littafin nan, ina so ka yi min takadimi, ka sa min hannu wajen buga shi. Kawai sai mutum ya baka, sai kai far dama far hagu, sai ka ce littafin ya yi, kawai sai ka rubuta ni wani wani na karanta littafin nan ya yi, a buga a yada. To kuma sai an zo ana karanta ce kai a ciki akwai kaza, a ciki akwai kaza. To amma ya kai wane ya sanya mai hannu? Sai wace wallahi dama in ban karanta duka ba. To kaga wannan mutasahil, sakaci ne wannan, sakaci ne wannan. Ƙarya kuma shine wanda shi dama an san shi a harkar ilimi, ba so ɗaya ba biyu ba 10 ba 20, yakan iya yi magana a neme ta a rasa. Wannan kawai makaryaci. Yanzu irin su Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ne zai magana ce tana wuri kaza, ka je ka nema, wallahi ba za ka ganta. Ya saba. Ko kuma wani lokaci zai iya je ya yi binciken shi, fahimtar shi shi sai ya jingina wani malami gida. Mun fahimci wannan? Kamar yanzu misali, Ibn Hajar ya zo ya yi magana kan wani rawi, ya kawo maganganun malamai a kan shi, sai ya shiru bai hukunci ba. To shi yanzu abin da ya fahimci sai ce ai rawin nan da'ifi. In ka koma sai ga kawai da Ibn Hajar ya kama maganganun malamai a kai, amma shi yanzu abin da ya ɗauka shi ne ke jingina mai Ibn Hajar. Yanzu daga cikin marwaita akwai marwaitan rawin da ya ce muttafaqun ala da'if, duk malamai sun yi ittifaqi kan raunin shi. Da aka tsire shi sai gashi yana cewa wai abin da yake ni da an yi ittifaqi, wai ittifaqin malaman da ya karanta ya gani. To da wanda ake da ittifaqi, yanzu na zo na karanta littafi ɗaya sai na ga wani ya ce ba ifi, wani ya ce ba ifi, wani ya ce ba ifi, bakin wannan sai ya to in ce malamai sun yi ittifaqin cewa mai rauni ne. Alhali tana yi akwai malaman da suka ce ba da'ifi ba ne a waɗansu littafan da ba wannan da na karanta. To irin wannan kaga shi ghairu mu'taman fil ilm, wannan ba ma amincewa ba ne a harkar ilimi. Shi yasa duk lokacin da mutum kake magana, wani lokaci kana ganin kamar yara ne gabanka, wani lokaci kana ganin kamar inda kake babu mai ilmanta, wallahi Allah zai iya jarraba ka. Saboda ilimi amana ce, duk lokacin da kake cin amanar mutane a cikin shi, wallahi sai Allah ya fallasa, ko da bayan mutuwar kai. Sai wani ya zo ya kakkaɓe ayyukan da kai, ya ce wannan mutuma hatsabibi, dalili akai kuma shine kaza da kaza da kaza da kaza. To wanda ma yake yi da gaske da ikhlasi an ci gyaran shi, balle kai da kai da mummunan manuwa, kai kaga an da min babu abu da Allah ya fallasa. Sai ya ce wa fihi al-hasan wa da'if, a ciki zaka samu hadisi hasan, a ciki zaka samu hadisi da'ifi, wal mawdu'u aidan, sannan kuma zaka samu hadisin da yake da ƙarya ne a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim. To kun ga wannan hukunci ne nawa bayanin Imam Ibn Kathir game da wannan kenan. Sai ya ce wa qad ikhtasarahu shaykhuna al-hafiz Abu Abdullah al-Dhahabi, ya ce malamin su babban mahaddacin nan Abu Abdullah, baban Abdullah al-Zahabi, al-Imam al-Zahabi, ya ce ikhtasarahu, ya taƙaitar da, yayi talhisin shi, ya taƙaitar da littafin al-Hakim, wa bayyana hadha kullu, kuma a cikin talhisin da yayi ya bayyana da wannan gaba ɗaya, duk waɗannan hukunce hukunce. In ya zo kan hadisi ya ce wannan hadisi eh sahihi ne, ya cikin sharadin Bukhari da Muslim, ya ce a wannan hadisi hasan ne, a wannan hadisi da'ifi, sai ya ce kai wannan hadisi ma mawdu'i ne. Duka Ibn Az-Zahabi yayi wannan bayani. Wa jama'a minhu juz'an kabira, ya tattaro wani juz'i mai girma, mimma waqa fihi min al-mawdu'at, na hadisan ƙarya da suke cikin al-Mustadrak na Imam al-Hakim, wa dhalika yuqaribu 100 hadith, kusan hadisai guda ɗaya ne. Yace wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. An fahimta? To a nan sai zama to Imam Zahabi yayi aiki akan Mustadrak na Imam al-Hakim, Mustadrak na Imam al-Hakim. Amma idan kuka duba a cikin sharhi, Ahmad Shakir ya sa lamba ta biyu can ƙarshe ƙarshe, sai ce wal haqqu ma qala al-Hafiz Ibn Hajar, inma waqa'a lil Hakim at-tasahul لأنه سود الكتاب لينقحه فأعجلته المنية، وقد وجدت قريب نصف الجزء الثاني من تجزئة ستة من المستدرك. إلى هنا انتهى إملاء الحاكم. قال: وما عدا ذلك من الكتاب لا يؤخذ منه إلا بطريق الإجازة والتساهل في القدر. Har zuwa ƙarshe da abin da yake cewa, kamar Ibn Hajar ya kakkasa Mustadrakul Hakim, ya ce kamar ya rage tara littafin ne, ya dawo yana tace shi, bai gama tacewa din ba ne Allah ya karkara shi. Wannan ne yana ganin mun dan yi bayani kan Mustadrakul Hakim a baya, ba sai mun maimaita wannan ba. Tayyib, gaba ta gaba sai ya ce Muwatta Malik, Muwatta ta Imam Malik rahmatullahi alaihi, Imam Abu Abdullahi kenan. Yace tambihun, fadakarwa, qaulul Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, maganar babban malamin Abu Abdullah Muhammad dan Idris ash-Shafi'i da yake cewa: la a'lamu kitaban fil ilmi, ban san wani littafi da yake magana kan ilimi ba, akthara sawaban, wanda yayi yawan samun daidai da inganci, min kitabi Maliki, saboda littafin Imam Malik, Muwatta kenan. Inna ma qalahu, sai Ibn Kathir ya ce to shi Shafi'i yayi wannan maganar ne qabla Bukhari wa Muslim, kafin Bukhari da Muslim su rubuta littafan su guda biyu. A lokacin duniyar su al-Imam Shafi'i da ya bincika, ya tankaɗe, ya rere, ya ce duk duniya babu ingantaccen littafi kamar Muwatta. Amma a lokacin babu Bukhari, babu Muslim. Daga baya aka zo aka samu Bukhari, aka samu Muslim. Malamai suka ce a'a, Bukhari da Muslim sun yi Muwatta inganci. Kenan babu cin karo tsakanin maganar Shafi'i da maganar da malamai suke daga baya. To amma har yanzu 'yan gurguzun Malikiya kan wannan suke. In ba ma Bukhari, in ba ma Imamu Malik ne ba ma, me akai Bukhari? Ce ba sai wa ma waɗansu hadisan ma ai daga Maliku ma yake rawaito su. Ka wannan ta'assubanci ne. Kamar kar ka taɓa ɗauka cewa a duniya wai ba wanda ya malamin ka. Wannan ja'iranci ne, ka ce ba wanda ya malamin ka. Shi yasa har yanzu za ku ga wannan virus ɗin ta yi yawa a cikin ɗalibai. Ko da kuskure mutum bai so a ce malamin shi ya kuskure. Shof, duk yadda kake son malami, duk yadda ya karantar da kai, duk yadda kuka alaƙa kyakkyawa da shi, in aka zo aka tattauna matsala, ka saurari malaminka, ka saurari wanda ya mishi raddi, tsakaninka da Allah ka ji cewa wallahi an yi malaminka gaskiya, ko ka ce malam ya kuskure ta. Shi ne son malam ne. Amma wai dan kana son mutum, in yayi kuskure baka yadda ba a ce yayi kuskure, wannan shirme, wannan shirme. Yanzu akwai wanda har kabilanci yake sawa a babin auna malamai. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, to wane dan kabila ta? Sai mutum baka barin naka ilimin addini kuma. A to wannan abin da ya kamata kawai ka nemi ganga ka rataya ga wuyanka, a san da kai dan gargajiya ne, ka koma gehe. Amma a ilimin addini babu wannan. Ba a cewa wai kawai dan malam ya ce, a shi fa malam ɗinka mutum ne guda daga cikin malami. Babban ƙoƙarin shi in ya kyauta niyyar shi, musulunci ne ke baiwa gudunmuwa, kuma ba ma'asumi ba, yana iya kuskure, yana iya daidai. To amma kuma wannan mugunyar tarbiyyar wallahi ta samu zama hatta cikin da yawa daga cikin Ahlus sunna. Mutum bai iya haƙuri ya ji ana wani malamin sunna raddi, bai iya haƙuri. Ina magana kan raddi wanda ya cika sharuɗa da ƙa'idodi da ladabin raddi na musulunci. Mutum ya zo yana raddi a ilmance, ba cin mutunci, ba kaskantarwa, ba zagi, ya gai gaskiya, abu kaza da wane gai kuskure, mi zai hana karɓa? Yanzu bari mu ɗauko nan kusa-kusa. Matsaloli nawa Malam Ja'far rahimahullah yake ma Malam Abubakar Gumi raddi a kansu? Suna da yawa. Lokacin da yake karanta da tafsiri shi na Raddul Azhan, za ka ji ya zo ya kawo matsala ya ce a nan Allah ji kan malam ya gafarta, amma nan malam ya kuskure. To amma yau in wani ya ɗauko shi kuma Malam Ja'far ne, Malam Ja'far ya yi huɗu ba, ya gai kaza, ya gai kaza, kuskure ne, ya sa manhajin Ahlus Sunna, Allah ya ji kai shi gafarta mai, kada ya aiki da wannan. Me ya aiki a ciki? Me ya aiki a ciki? Shi kenan sai a ma shan fenti a ce wannan zagin malamai ke, cin mutuncin malamai ke. Ba mu ce babu wanda suna raddi ba su zagi ba, akwai su, kuma ba mu wafaka da su, ba mu wafaka da su kan kana raddi kai zagi ka ci mutunci, ba mu wafaka da wannan.
Amma dai kuskuren ka yadda ya yi kuskure, ba buƙatar kai ta'assubanci gare shi, ba buƙatar. Tunda yanzu misali ka ɗauka Malam Ja'far rahimahullah, ya shi da kanshi da Allah baya cikin siffofin shi in yayi kuskure ya dawo ya hau minbari da kanshi ya ce na yi kuskure, shi da kanshi na yi wannan. To shi kenan, abin da ya shafi babin manhaji da babin aƙida ko a babin karantarwa ko a babin masail ilmiya, sai ya kuskure, sai wani ya zo a ilmance ya ce nan Malam Ja'far ya yi kuskure, me ya aibu? Yanzu misali maganganun da za ka samu wani lokaci Malam Ja'far yakan yi kan sarakuna, wani lokaci kan gwamnoni, wani lokaci kan waɗansu shugabanni musulmai a kan mimbari. Wannan maganganun kuskure sun saba manhajin Ahlus sunna, da kanshi ya saba ga yin haka. In ka ɗauki Arba'un Hadisi da ya karanta, a muƙaddimar Arba'un Hadisi da kanshi yake gaya haka, cewa magana kan shugabanni ka ce wannan ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Yanzu waye ne wannan? Shi ya gani, to kuma sai ya saba ma wannan. Shi kenan sai mu ce malam kuskure in ta, tunda hadisai na Annabi sun nuna cewa ba a yi ma shugaba inkari bai na jama'a akan mimbari, sai dai inda in yana nan, in yana nan ne, in kaga akwai maslahar ga kaga cikin mishi inkari sai kai, amma baya nan ka hau mimbari kai huɗu ba. Malaman sunna sun tabbatar da wannan ba manhajin Ahlus sunna ba, manhajin Ahlus sunna ba. Salaf su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi ibn Abi Aufa da makamantansu, duk sun tabbatar da cewa ba a magana kan shugaba inda bai nan, kuma shi da kanshi ya tabbatar da haka. To me yasa yau don wani ya ce ya kuskure zai zama matsala? To amma in Tijjani ne aka shako, kowa sai ga yana murna, ko ce an yi ka yau malam masha Allah mubarak. In kai raddi ga Tijjaniya ta ko ina kiran ka ake, kai gaskiya mun ji raddin ka, Allah ya saka mana alheri. Yanzu kuma in kai raddi ga wani malamin da to tsine ma za a koma yi. Abinda ma ya muni zaka ji wani lokaci mutum yana zagi, da an yi wa malamin shi raddi yana zuwa kan Facebook sai rubuta kawai sai ce wa ɗan iska, wai shi na shi raddin kenan. An fahimta? Yanzu bari ba ku wani misali. Malam Mansur Yalwa, Dr. Mansur, a bara da suka zo nan Difa, bara da suka zo Difa, ba irin cin mutuncin da bai ma Sheikh Rabi da Muhammad Amani, cewa sun zo da sabon manhaji kaza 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 da sauransu. Waɗansu yawa suka ta maganganu kaza kaza, bar su ana zuwa. Yanzu bana sai ya dawo a wannan mimbarin da ya waɗannan maganganu, shi ke cewa kuma a yau in mutum ka ga isko mutum ya ga malami ya yi hurhura a sunna da yi ma addini hidima, amma ka yana cin mutuncin malami, har ya siffanta masu wannan ɗabi'un khawarij. Kuma ya manta akan wannan mimbarin wa ya soki Rabi. Rabi din da ya wuce shekara 90, kusan shekara 100 gare shi a duniya, akan wannan mimbarin ka ci mutuncin shi. A tun da shi ba ɗan Najeriya ba ne, ko tun da ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, ko ba malaman Kano ba ne, ko ba malaman wani ɓangarori a Najeriya, shi ya halatta a yi mai haka. Muhammad Amanul Jami har ya rasu, bayan rasu shi nake ce, har bayan ya rasu su Ibn Baz, su Sheikh Al-Fawzan, su Sheikh Al-Abbad, duk yabon shi suke ce malami na sunna ne, amma ya ci mutuncin shi akan wannan mimbarin. Kafin ya mutu ya yi hurhura a sunna kuma da yi ma bid'a raddi, amma shi ya halatta ci mutuncin shi. Amma yanzu a nan tun da an yi wani malami raddi na Najeriya, bai halatta taɓa wanda ya hurhura ba. A ji wannan tanakudi ne, wannan tanakudi ne. Tare da ina akkada muku, ina jaddada muku cewa ba duk wanda yawa malamai raddi muke muwafaka da salon raddin shi ba, amma wanda zai zo ya yi bayani raddi ilmi, ya bayyana da kuskuren malami ko ma wane ne, wallahi muwafiq. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, zaka malamai suna mai raddi, ce a matsala kaza ya kuskure. Yau duk duniyar nan tamu ta suna za ka yi Shaykhul Islam, shi ma malamai sun ci gyaran shi. Ibn Hajar al-Asqalani, duk yawan ilimin nan, duk ƙoƙarin da ya Fathul Bari ɗin nan da muke jinjinawa mu ce ba ai sharhin Bukhari irin shi ba, sai ga Ibn Baz ya zauna ya rubuta risala, ko mu ce Ibn Baz ya yi risala kan kurakuran Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Me ya matsala a ciki? Dole ne a yi ma ilimi hidima. Sunna ta yi kowa daraja.
Duk wanda ya kuskure sai a ce wannan kuskure, amma cikin mutunta, musamman idan an san mutum ahlus sunna, kamar yadda muke gani kullum, ko banci tsakanin raddi ga dan biɗa da raddi ga ahlus sunna. Malamin da an san shi ahlus sunna ne, sunna yake so yi ma ƙoƙari, zai yi ƙoƙarin karewa, in yayi kuskure wannan sai a bashi uzuri, amma kuma za a ci gyaran kuskuren shi, kuma sai a yi mai addu'a a ce Allah ya ci kanshi, Allah ya gafarta mai. Amma wanda dan biɗa ne, to shi wannan duka ne yake darka kewa da shi da biɗa tashi daman ba mai wata albarka, da shi da biɗa tashi daman ba wanda ake ba, ba wanda ake baka. Ina ganin mu kwana sai mu tashi insha Allah kan kanat kutubun kathiratu musannafa fi dhalika al-waqt fi sunan.